Yanzu fa kusan kowane ɗan wasa, kowane matashin ɗan wasa burinsa shine ya taka leda a ƙungiyar Real Madrid. Ban sani ba ko kun kula da hakan. Ka duba recently, da farko misali mu duba ɗan wasa Arda Güler, ka duba yadda ƙungiyar Barcelona ta nuna sha'awa a kansa. Suka nuna sha'awa matuƙa, amma daga ƙarshe ɗan wasan ya zaɓi ya tafi ƙungiyar Real Madrid, duk da cewa ƙungiyar Barcelona ce ta fara nuna sha'awa a kansa. Ka duba lokacin ɗan wasa Rodrigo shi ma, wazir shekaran jiya yake bayar da labari yadda aka yi zo ƙungiyar Real Madrid, ya ce da farko lokacin da yake can ƙungiyar tsohon ƙungiyarsa, Barcelona ce ta fara kawo mai tayi. Da aka kawo mai tayin bai rejecting ba, kawai da ya ce ma mahaifinsa a ɗan dakata tukuna, maybe Real Madrid su kawo tayi. Daga ƙarshe ko ƙungiyar Real Madrid suka kawo tayi, immediately kuma ya accept, ya zo ƙungiyar Real Madrid. Ga maganar ɗan wasa Pedri na ƙungiyar Barcelona shi ma lokacin, ku tuna yadda ya ta processes, shi ma da kansa yana bayar da labari yadda ya ta zuwa trial, daga ƙarshe dai Real Madrid suka yi rejecting ɗinsa. Yanzu kuma kun ga gashi a ƙungiyar Barcelona. Haka zalika maganar ɗan wasa Franco Mastantuono, recent transfer window ɗin nan, ku duba yadda nashi shi ma ya kasance. Ƙungiyoyi, manyan ƙungiyoyi sun so ɗan wasan sosai, har an fara tattaunawa, an zo dab da za a kammala cinikayyan kamar da ƙungiyar Bayern Munich ne. Daga ƙarshe Real Madrid suka kai mai tayi, immediately without second thought yayi rejecting, yayi accepting na ƙungiyar Real Madrid, kuma yanzu gashi a ƙungiyar Real Madrid. Ka duba yanzu misali dan wasa Marc Guehi ɗin nan wanda ake tattaunawa na ƙungiyar Crystal Palace, wanda ke buga center back. Ka duba irin manyan ƙungiyoyi da ke neman dan wasan daga Ingila, daga Spain, daga Italy, daga Germany, manyan ƙungiyoyi. Barcelona son su, Liverpool na son su. Yanzu nuna sha'awar da Real Madrid suka yi, irin ba su nuna ba ma ƙararra tukuna, cece kuce da ya fito. Har ɗan wasan ya riga da ya nuna cewa shi burinsa kawai shine taka leda a ƙungiyar Real Madrid, kuma kawai abin da yake jira yanzu shine Real Madrid su nuna sha'awar su ƙarara a kansa. Ka duba irin wannan mentality da matasan 'yan wasa ke da shi, wadda ma ba matashi ba, in ya riga da ya wuce matakin matashi, still zaka ga yana da burin ya taka leda a ƙungiyar Real Madrid. Yanzu misali ka duba wannan yaro Gilberto Mora, wadda ƙungiyar matashin dan wasa mai shekaru 16 wadda ake kira da Mexican Pedri, wadda ƙungiyar Barcelona suka fara magana a kansa. Yanzu ka duba, ba a kai ko ina ba ma tukuna, kocin yaron na kungiyarsa na matasa ya ce burin yaron shine ya taka leda a ƙungiyar Real Madrid. Burinsa kenan. Kuma idan ka duba dalilin da yasa mafi yawancin waɗannan 'yan wasan ke matuƙar son su taka leda a ƙungiyar Real Madrid shine, ka duba irin success da Real Madrid ta samu recently, ka duba kofunan Champions League guda uku da suka lashe a jere. Kuma za ka ga mafi yawancin 'yan wasan nan sun kalla abin, sun yi witnessing na success din first hand a idonsu, a gaban idanunsu, ga ɗaya ga ɗaya. Wajen Champions League guda biyar za ka ga mafi yawancin 'yan wasa sun kalla. Manta da maganar tarihi, kula da cewa su ne the biggest club in history, in football history. Abin da ke faruwa fa shine idan dan wasa ya nuna interest akan ƙungiyar Real Madrid, to baya yin asara, dan ɗayan biyu ne: ko ka ga wannan dan wasan an inganta masa albashinsa, saboda ƙungiyar za su fara tsoro idan ba su son su rasa dan wasan, zaka ga sun inganta masa komai ɗinsa a ƙungiyar. Idan hakan bata tabbata ba, to definitely zai tafi Real Madrid kenan. Idan kuma ya tafi Real Madrid, kun ga burinsa ya cika.